Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce za a yi wa sama da mutane miliyan 7 rigakafin cutar shawara a sassa daban-daban na faɗin ƙasar. Hukumar lafiya haɗin gwiwa da ƙungiyar lafiya ta duniya tare da wasu hukumomin lafiya ne za su jagoranci aikin tare da bin dukkanin matakan kariya daga kamuwa da cutar corona. Mahukuntan hukumar lafiya ta duniya a Najeriya ne suka sanar da hakan domin daƙile cutar a faɗin ƙasar. Mutane sama da miliyan 30 ne zai kasance an yi wa rigakafin idan aka kammala kashi na huɗu, wanda jihohin Borno, Benue, Ondo, Oyo da Bauchi suka amfana. Sai jihar Anambra wadda za a kammala kashi na uku a wannan karan. An ci gaba da zanga-zangar ƙin jinin jami'an 'yan sandan SARS duk da kasancewar an soke aikin dakarun a faɗin Najeriya. Masu zanga-zangar a babban birnin tarayya Abuja sun ci gaba da zanga-zangar, wanda a safiyar yau Litinin suka rufe hanyar tashar jirgin sama na babban birnin tarayya Abuja. Haka kuma masu zanga-zangar sun rufe ƙofar shiga sakatariyar Alausa a jihar Legas. Duka dai a Legas, masu zanga-zangar sun rufe hanyar Legas zuwa Lokoja. Lamarin zanga-zangar da wasu ke kallon wato ya ɗauki sabon salo bayan da masu zanga-zangar a karan farko suka nemi soke aikin dakarun 'yan sanda masu yaƙi da aikata fashi da makami, wanda mako guda kenan sufetan 'yan sandan Najeriya Muhammad Adamu Abubakar ya soke ayyukan dakarun a faɗin Najeriya. Sai dai labarin da ke iske ma halin yanzu, jami'an soji sun mamaye wasu yankunan tituna a babban birnin tarayya Abuja. A jihar Edo kuwa an saka dokar hana fita na awanni 24 bayan masu zanga-zangar sun ƙone ofishoshin 'yan sanda, kamar yadda hukumar 'yan sandan Najeriya ta bayyana. Daga arewacin Najeriya kuwa, uwar gidan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wato Aisha Buhari, ta fitar da sabon salon zanga-zanga na Arewa Mafarka, musamman a kan harkokin tsaro da ya ƙici ya cinyewa a yankin. Aisha Buhari ta yi amfani da shafinta na Instagram da Facebook wajen saka wata waƙa tare da rubuta "A ceci jama'a", wanda aka saka wata waƙa da hotunan shugaban ƙasa wanda yake tattaunawa da manyan jami'an tsaron ƙasar. Hakan ya ɗauki hankali matuƙa ganin yadda wasu jihohin arewacin ƙasar ke zanga-zanga don kawo ƙarshen matsalar tsaro da ta'addabi yankin. Gamayyar ƙungiyoyin Arewa ne suka shirya wata gagarumar zanga-zanga a jihohin Arewa don ganin an shawo kan matsalar tsaro, kuma tuni suka ci gaba da bayyana mabambantan ra'ayoyinsu a shafukan sada zumunta. A safiyar yau Litinin, wasu matasa a unguwar Ƙofar Mata a Kano suka yi cincirindo tare da ƙona tayoyi a kan titi bisa zargin 'yan sanda da hallaka wani matashi a daren jiya. Wannan al'amari ya faru wanda wani da al'amarin ya faru a kan idansa ya shaidawa mujallar Matashiya cewar jami'an 'yan sandan sun shiga unguwar Ƙofar Mata a daren jiya kuma suka yi sanadiyar mutuwar wani matashi a unguwar. Matasa maza da mata ne suka fito titi tare da ƙona tayoyi don zanga-zanga a bisa abin da ya faru. Tuni mutanen unguwar suka kai gawar mamacin zuwa babban ofishin 'yan sanda da ke yankin. Mun nemi jin ta bakin mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano, DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, sai dai bai magantu a kan lamarin ba har zuwa lokacin da muke kammala muku wannan labari. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labarai daga mujallar Matashiya. Za ku iya bayyana ra'ayinku ko aiko mana da saƙo a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku a kan lamba 08096399266. Haka zalika za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta kamar Facebook da sunan mujallar Matashiya da Instagram mujallar Matashiya, har ma da Twitter @matashiya. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Asma'u Sadiq Baby Nice. Ku ci gaba da bibiyar mujallar Matashiya a ko da yaushe, a ko da yaushe, a ko da yaushe.
Mujallar Matashiya, mujallar Matashiya, mujallar Matashiya.
Assalamu alaikum, sunana Hawwa'u. Muna da marar lafiya, sunan shi Sani, mahaifinsa ya rasu. Da al'umma Annabi muna neman taimako. Yaro na ne bai da lafiya, wala an sassare shi, har an fida mishi gefen kan nashi, wannan bukan kansa.
Yanzu muna neman taimako. Yanzu wannan watan, ƙarshen wannan watan da muke ciki, za a koma a maida mishi ƙoƙon kansa. Muna neman 720,000. Yanzu mun samu wanda ya kama 20,000. Na Allah muna neman taimako wurin al'umma annabi. Yaron maraya ne, shi yake taimakon mu. To kuma ga halin da yake ciki, a taimaka mana. Mu kuma a gidan haya muke. Yanzu a gidan hayan da muke ma, mu yanzu da kanmu ma ana bin 30,000 yanzu ma ake bin mu kuɗin haya. Wanda ya taimaka mana 20,000, an gode. Allah sa albarka. Kuɗin sun zo gare ni, na gode, Allah sa albarka.
To barkanmu da dawowa. An yi kira ga 'yan jaridu da su kasance masu kare martabar aikin jarida a cikin aikinsu. Ƙwararren ɗan jarida kuma sananne a Najeriya, Alhaji Halilu Ahmad Getso ne ya bayyana hakan ta cikin shirin 'yar cikin gida wanda ake tattaunawa da 'yan jaridu. Halilu Getso ya ce saka kwaɗayi a cikin aikin jarida tamkar cin mutuncin aikin ne kuma wulaƙanta amanar da aka ba wa mutum ne.
Aikin yana da tsananin martaba mai yawan gasken gaske. In ka ce za ka sa kwaɗayi da son zuciya a ciki ko son wani abin duniya, to cin mutuncin aikin kake, kuma har ila yau kana wulaƙanta amanar da aka baka. Wallahi wancan lokacin da muke kai wannan irin sakonnin aka yi mana Kaduna, direban da zaka ba shi a cikin alfahari ma zai karɓa ya je ya kai, yana takama da har saƙon gidan rediyo ake bashi ya je ya kai, kwabo ba za ka bayar ba. In ma ka bashi ma ba zai karɓa ba. Direba ne ba kawai, baka san shi ba, bai san ka ba, a tasha za ka same shi.
Saboda kwarjini na
Saboda kwarjinin aikin a wannan lokacin da kuma mu yadda ake ganin mu haka kamar waɗansu zaɓaɓɓu muke a cikin mutane.
Ya ƙara da cewa a shekarun baya mutane ɗoki suke wajen hidimtawa 'yan jaridu sakamakon kima da darajar da aikin yake da shi. Halilu Getso ya buƙaci 'yan jaridu da su kasance masu gudanar da aikinsu yadda ya kamata tare da tsare ƙimar aikin a duk inda suka tsinci kansu. Za ku iya kallon cikakken shirin a shafinmu na YouTube mai suna Mujallar Matashiya. Sai fagen nishaɗi. Kamfanin shirya fina-finai na Isha Sharif Multimedia ya ba wa wasu jarumai da masu ba da umarni har ma da mawaƙa lambar yabo don ƙulla alaƙa tare da ƙarfafar su a kan aikinsu. Shugaban kamfanin Muhammad Awal Sharif ya bayyana cewar sun shirya taron ne domin ƙarfafa wa jarumai masu tasowa da mawaƙa da sauran 'yan masana'antar Kannywood don tabbatar da cewar ana tare da su kuma za a ci gaba da damawa da su don baje basirar da suke da ita.
Domin ya zamanto cewa fuskokin da aka saba ganin su, to yanzu kuma za mu canza, muna so a canza su ya zamanto cewa kuma sababbi su ma da suke ake ɗago su. So sai muka ga cewa ya kamata mu shirya wani abu na ƙarfafa gwiwa ga wayanda suke tasowa a yanzu.
Ita ma Aisha Usman Jos, mai shirya fina-finai a kamfanin na Isha Sharif, ta bayyana cewar sun yi hakan ne don jinjina wa jaruman da mawaƙa a bisa ayyukansu tare da ƙarfafa su a bisa gudunmawar da suke bayarwa.
Na farko muka kalli fim, a misali wasu fim ɗin da mu muka yi da kuma wani fim ɗin ma ba namu ba ne, amma muka kalla muka ga eh, wannan yayi wani abu da ya burge, dace kuma a yaba mai abin da yayi. Sannan kuma muka zauna mu kalli ita kanta Kannywood ɗin gaba ɗaya. Wannan director ne, me yake yi, ya yake ba da gudumawa? Wannan producer ne, ta ya yake ba da gudumawa? A wannan ko da irin light ne kai ko sound ne kai, yaya ka ɗauki abin, ka ɗauke shi a matsayin sana'ar ka ne kana, ko kawai ka zo nishaɗi ne, ko kawai ka zo neman irin dai haka. To ta hanyoyin da muka bi kenan muka zazzakulo.
Mujallar Matashiya ta zanta da wasu waɗanda suka rabauta da wannan lambar yabo a masana'antar Kannywood.
Sunana Salisu S. Fulani. Wannan award da aka bani akan fim ɗin Takama, gaskiya na ji daɗi. Duba da irin rawar da na taka a fim ɗin, ni kai na abin ya burge ni, kuma sai ga shi an samu nasarar da har aka zo aka yi award.
Sunana Ibrahim Bala. Allah shine mai iko kuma shi ya da shi ya bayar. Banda haka ban taɓa tunanin irin wannan rana za ta kasance a ɗauke ni a matsayin wani mai ba da umarni da ya wata bajinta za a bashi kyauta ba. Gaskiya ina gode Allah subhanahu wataala, ina kuma mai ƙara gode wa iyayena, sannan ina gode wa masoyana domin da takunsu da motsinsu da taimakonsu na kawo ga irin wannan matsayi.
Mawaƙa, jarumai da masu shirya fina-finai ne suka samu lambar yabo wanda aka yi taron a jiya Lahadi. Mujallar Matashiya ta hango wasu manyan jarumai da masu shirya fina-finai har ma da mawaƙa a yayin taron. Cikin mutanen da aka karrama akwai shugaban hukumar tace fina-finai na jihar Kano, Malam Ismaila na Abba Afa Kallahu, wanda ya tura wakilci. Duka-duka ƙarshen labaran kenan. A madadin kowa da kowa, musamman Bashir Muhammad, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima. Shin kuna da labarin kafar yada labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa? Matashiya ce amsa. Gidan jaridar Matashiya na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa, Faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar talabijin ɗinmu ko sauraron mu a Matashiya Rediyo ko kuma a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta kamar YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma Facebook a Mujallar Matashiya, ko a Instagram a Mujallar Matashiya, ko ku same mu a Twitter @'yanmatashiya. Kada ku saki a barku a baya, domin al'umma ne a gabanmu. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Ƙaho, Mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare, yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @'yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku.